Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wasu hanya masu matuƙar muhimmanci da za ku yi amfani da su wajen samun subscribers a channel ɗinku a cikin takaitaccen lokacin da bai wuce wata ɗaya ba. Wannan hanya da za ku yi amfani da su su ne hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce ta hanyar Facebook. Za ku yi amfani da Facebook a cikin wannan abu da za mu nuna muku. Hanya ta biyu kuma ita ce hanyar abin da ake kira WhatsApp. Na san kowa ya san manhajar WhatsApp kuma yana amfani da ita. To za ku yi amfani da ita wajen samun subscribers a cikin wannan abu da za mu nuna muku. Hanya ta uku kuma ita ce hanyar amfani da ita kanta manhajar YouTube din. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani dalla dalla. Abinda kawai muke buƙata daga gare ku shine ku kasance kun saurari wannan bidiyo, ko kuma in ce kun kalli wannan bidiyo yadda za ku fahimce shi dalla dalla, domin idan baka bi abin daki daki ba, ba za ka fahimci abin yadda ya kamata ba. Saboda haka ka kasance wannan har ƙarshen wannan bidiyo ba tare da kana tarewa ko kuma kana yin wani abu wanda zai sa ko kuma zai ɗauke hankalinka. Saboda haka kawai dai idan ma baka cikin nutsuwarka sosai, to ka samu guri ka zauna, ya zamana cewa ka samu nutsuwa ta yadda zaka fahimci wannan abu dalla dalla, wanda mun tabbata insha Allah in ka yi amfani da wannan dama da za mu nuna muku ko kuma wannan hanya da za mu nuna muku ta samun subscribers, insha Allah za ku samu subscribe sosai sosai a channel ɗinku. Saboda wannan abu yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Saboda haka muka ga ya kamata mu kawo muku shi a cikin wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. Amma abin da muke buƙata daga gare ka shine idan baka yi subscribe a wannan channel ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube, to ka danna mana alamar subscribe, ga ta nan da jan rubutu. Haka zalika idan baka danna alama, ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da duka wani sabon aiki da muke dora a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. Amma kafin kai tsaye mu shiga cikin wannan bidiyo, akwai wata channel mai matuƙar muhimmanci wanda ita ce wannan channel mai suna Usainil Kairi Tech. Wannan channel tana da matuƙar muhimmanci sosai sosai, za ta taimaka maka wajen sanin abubuwa da yawa dangane da harkar internet da kuma hanyoyin samun kuɗi, hanyoyin samun data da dai sauransu. Duk wasu hanyoyi masu matuƙar muhimmanci a wannan channel ana kawowa. Saboda haka wannan channel mai suna Hussein Alkhair ita ce channel ɗin da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo aka kawo maka har ka amfana da shi. Saboda haka su ma taimakon da suke buƙata daga gare ka shine ka ba su goyon baya ta hanyar zuwa ka danna musu alamar subscribe kamar haka, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon aiki. Wannan channel mai suna Hussein Alkhair TV, gashi nan kamar yadda kuke gani, channel ce da take kawo abubuwa da yawa waɗanda za su baka mamaki ko kuma za su burge ka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun rubuta sabuwar hanyar amfani da robot, wanda wannan bidiyon yana nuna maka cewa akwai wata sabuwar hanyar amfani da robot a cikin WhatsApp ko kuma a cikin Telegram da baka sani ba, wanda ya kamata ka sani. Gashi nan kamar yadda kake gani, yadda zaka hana kowa ya daga waya. Misali mutum ka kira shi a waya amma kuma ba zai iya ɗagawa, ko kuma idan ya ɗaga zaka hana shi ya kashe wayar. A misali idan kana ga sanan dai abubuwa da yawa zaka gani. Gashi nan kamar yadda kake gani, yadda zaka koyi kowanne yare a duniya. Gashi nan sabuwar hanyar yadda zaka ga mai kama da kai, ma'ana yadda zaka gano mai kama da kai a duniya. Mutane da yawa akwai mutumin da yake so ya ga wanda yake kama da shi saboda ya san kamanninsa ya yake kaza kaza. To ta wannan hanyar duka zaka gano hanyar da zaka yi amfani da ita wajen gano shi wannan mai kama da kai din, da dai sauran abubuwa da yawa duka ana kawo a cikin wannan channel mai suna Hussein Alkhair TV, ko kuma in ce Hussein Alkhair Tech. Saboda haka yana buƙatar goyon bayan ku. Saboda haka ku zo ku danna masa alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin da zarar ya ɗora aiki a sanar da ku. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Mu je mu fara bidiyon. To wannan hanya da za mu nuna muku, kamar yadda muka faɗa muku, za ku yi amfani da manhajar Facebook, sannan kuma za ku yi amfani da manhajar WhatsApp, sannan kuma da YouTube ɗin kanta. To hanyar da za ku yi amfani da manhajar Facebook da hanyar da za ku yi amfani da manhajar YouTube kusan hanya ɗaya ce, amma kuma dai kasancewar manhajar daban-daban ce, to zai zama na cewa kowace akwai amfaninta. Sai hanyar da za ku yi amfani da WhatsApp, wanda ita ce hanya mafi muhimmanci da za ku yi amfani da ita. Hanyar da za ku yi amfani da Facebook ita ce hanyar, misali kun sani cewar akwai group group waɗanda suke gabatar da abubuwan da ake kira sub for sub, wanda ba wai dole sai a mutane sun kasance ko yaranka ko kuma wani abu naku dole sai ya zo ɗaya ba. Kawai in dai ka sami irin wannan group ɗin, to ka je ka kai adding ɗin su ka shiga. Idan ka shiga, ba ina nufin ka shiga ka ce wai za ka yi sub for sub ko kuma mutane za ka nemi wannan ya maka subscribe kai ma ka masa ba. A'a, kawai dai ka shiga ciki, saboda musamman ma kawai idan kana buƙata ko kuma baka so ka sha wahala sosai, kawai ka nemi group wanda yake na ƴan uwanka ne Hausawa, saboda idan ka samu ƴan uwanka Hausawa shine za ku fi fahimtar junanku dangane da tsarin. To idan ka shiga wannan group ɗin, zaka ga akwai gurin members. Idan ka je ka gurin members, misali dai kawai bari mu yi muku misali yanzu. Misali ku ɗauka yanzu gashi nan mun shigo cikin manhajar a Facebook ɗinmu. Kawai abin da muke buƙata shine zamu zo mu gurin searching ɗin nan kamar haka. Zaka zo gurin searching ɗin nan, kawai sai kai searching ɗin sunan group wanda ya shafi irin sub for sub, ko kuma wanda ya shafi irin dai gurin da ka san zaka samu masu yin harkar YouTube. Kamar misali yanzu abubuwan da suka shafi irin tech ɗin nan, misali kamar irin ka shiga, misali gashi nan duniyar internet, misali zaka shiga.
Misali, zaka shiga ko kuma zaka rubuta Duniyar Internet kamar haka. Bayan ka rubuta, sai ka zo gurin alamar searching din nan, kawai sai kai searching. Inda kana yin searching, zaka ga duk wasu website ko kuma in ce duk wasu group group da suka shafi irin wannan Duniyar Internet din. To kawai zaka nemi, misali, a nan sama ga wani guri inda aka rubuta all post, ga nan people, group, event, photos, videos, page, ga nan marketplace. Kawai zaka zo ka sai ka shiga wannan gurin da aka rubuta groups. Inda kana shiga wannan gurin da aka rubuta group, gashi nan an rubuta maka Duniyar Internet. Kaga gashi nan members, akwai members 633. Kawai zaka yi join. Idan ka iyo kasa nan ma gashi nan Duniyar Internet free browsing. Misali, bari mu dawo Duniyar Internet free browsing cheat, gashi nan. Kawai sai ka zo kai join. Inda kana yin join, zaka iyo kasa, duk wasu irin waɗannan group group din dai kawai zaka zo ka kai join. Wasu zaka ga suna buƙatar ka amsa wasu tambayoyi kafin ka shiga, wasu kuma zaka ga ba sa buƙatar wannan, kawai dai zaka ga sun baka dama ka shiga. Gashi nan Duniyan Fasaha, shi ma gashi nan akwai akalla members 10,000 a ciki. To kaga na yi join yanzu, gashi nan sun bani dama na rubuta duk wani abu da nake so na rubuta a cikin nan. Kawai abin da kake buƙata shine ba wai zuwa zaka kai rubutu ko kuma ka kawo link ko wani abu makamancin haka ba. Zaka yi amfani da wannan daman ne wajen ka zo ka, misali yanzu gashi nan mun yi join din wannan. To kawai za mu zo idan muka shigo ciki kamar haka, zaka ga misali akwai gurin da aka rubuta members. Bari mu nemo shi. Misali, a nan gurin gashi nan an rubuta public group, gashi nan 10K members. Kawai sai ka zo kan wannan 10K members din, sai ka clicking. Inda kana yin clicking, zaka ga duk wasu members ga suna ana a rubuta members. Sai ka zo ka clicking a wannan see all din. Inda kana yin clicking, kawai zaka ga duk wasu members da suke ciki. To abin da kake buƙata shine a nan duk wanda suke cikin nan, duk wanda kaga kawai yayi maka ko kuma kana so ka yi masa magana dangane da harkar YouTube, kawai zaka buɗe cikin message ɗinsa, zaka danna wannan alamar message din. Idan ka danna wannan alamar message din, zai buɗe. Abin da zaka tura masa shine idan yana buƙatar subscribe a channel ɗinsa, kawai yayi maka magana, ko kuma ga WhatsApp number ɗinka nan, ya maka magana. To kaga in ya maka magana ta WhatsApp, shikenan ka samu lambar sa, ka samu a lambar WhatsApp ɗinsa. To akwai abin da zamu koya muku ta WhatsApp wanda zaka yi amfani da irin waɗannan group group ɗin. Duk wanda ka samu ya maka magana, kaga ya zama friend ɗinka. Za ku yi magana da shi akan cewa zaka koya masa wani abu wanda zai ke samun subscribers, wanda idan ka koya masa, kai ma sai ka ce masa zaka sa shi ya zama ɗaya daga cikin member ɗinka na mutanen da za su ke samun subscribe ta wannan abun. To kaga idan ya accepting cewa zai zama member ɗinka, to akwai wani abu yanzu da zamu koya muku. Idan muka koya muku, zaka je ka saka shi a cikin wannan gurin. Kawai a wannan gurin abin da ake buƙata shine kake tara mutane. Idan ka tara mutane sosai, ka tara mutane akalla misali kamar mutum 1,000 ko sama da haka, ka tara dai adadin mutanen da kake ganin sun maka, to kai abin da kake buƙata shine zaka kirkiri channel. Inda kana kirkirar channel, ko kuma idan kana da channel, kawai zaka ɗauki link din wannan channel din, amma ka yi haƙuri ka tara mutane da yawa. Idan ka ɗauki link din wannan channel din, kawai sai ka tura. Kana turawa sau ɗaya zaka tura, duka members din da suke ciki kawai za su ga wannan message din ya zo musu, kuma ta cikin abin nan ɗinsu, ta cikin inbox ɗinsu za su ga ya zo. Kawai sai ka musu bayani akan cewar wannan shine tsarin da ka tanada. Kawai gashi nan ka turo musu, kawai zaka gwada musu da yanzu zamu yi muku bayani dalla dalla yanda abin yake. Zamu shiga cikin WhatsApp din, zamu nuna muku yadda ake yi. Kaga misali, kawai zaka yi amfani da Facebook wajen gayyato mutane. To ita ma manhajar YouTube, abin da yasa na ce muku suna da alaka da abin da zaka yi a Facebook kenan. Su kuma zaka shiga cikin manhajar YouTube din ne. Inda kana shiga cikin manhajar YouTube din, misali zaka shigo ciki kamar haka. Bari ta bude mana. Bayan ka shigo ciki kamar haka, abin da kake buƙata shine kawai zaka zo ka dinga bibiyar channel waɗanda suke irin na technologies ɗin nan, waɗanda suke ƙananan channel. Kawai idan ka je ka su kuma comment zaka musu. Idan kuma suna da contact, akwai abin da ake kira contact. Idan ka shigo irin about ɗin nan, akwai abin da ake kira contact. Misali kamar mai wannan channel din, kaga yanzu gashi yayi description, to ya ajiye lambar wayarsa. To zaka ɗau wannan lambar wayar, dole yana WhatsApp da ita. To idan ka ɗauki wannan lambar wayar, kawai ka tura masa, ka masa magana akan cewar kana buƙatar da Allah za ku yi wani abu, za ku yi wani, kawai dai zamu nuna muku dai yanzu abin. Idan muka nuna muku, sai ka masa bayani akan cewa idan yana buƙatar subscribe, akwai tsari kaza da zaka yi. Idan kai wannan tsarin, zaka koya masa yanda ake yi, ko kuma kawai idan ya maka magana ta WhatsApp, zaka koya masa yanda ake yi. To kaga mutane da yawa za su biyo ka silar haka, zaka tara mutane da yawa, sai ka saka su a cikin wannan abin da zamu nuna muku yanzu yanzu a cikin wannan bidiyon. Idan muka nuna muku, kawai idan ka musu bayani yadda za su gane, kawai suka yi accepting, to kaga sun zama member ɗinka. Da haka zaka tara members da yawa a cikin wannan group ɗin, wanda lokaci guda kana tura musu channel ɗinka, za su yi maka subscribe gaba ɗayansu, suna yi maka subscribe. Kaga zaka tashi da subscribers da yawa a cikin wannan tsari. Abu ne mai sauƙi wanda kawai haƙuri zaka yi wajen yin sa na dan wani lokaci. In ka tara followers ɗin, ka tara members ɗin, kawai a ciki zaka sa su. Lokaci guda zaka tura musu, kowa ya maka subscribe, zaka ga ka samu subscribers da yawa. Hanyar tana da matuƙar muhimmanci, saboda haka ku tsaya ku fahimce ta. Shi ma YouTube abin da za ku yi amfani da shi kenan. Za ku yi amfani da wannan hanyar wajen ku dinga nemo mutane. Duk wanda kuka nemo, kuka mar bayani, in ya accepting, kawai ku sa shi a cikin wannan abin da za mu nuna muku. To yadda za ka yi abin shine za ka shigo cikin WhatsApp ɗinka. Misali yanzu bari mu shiga.
Cikin WhatsApp ɗinmu, mu muna amfani da GB WhatsApp ne yanzu a cikin wannan wayar. Kawai zaka shiga cikin WhatsApp ɗin, inda idan ka shiga zai ɗan yi searching, zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. To akwai, kamar yadda kuke gani, daga daidai nan kawai zaka zo kai clicking. Inda kana yin clicking zaka iyo ƙasa kamar haka. Daga daidai wannan guri ga wani guri an rubuta a new broadcast, gashi nan. Kawai zaka yi clicking. Inda kana yin clicking zaka zaɓi adadin members ɗin da kake so. Idan a lokacin baka da members da za su shiga tsarin, kawai zaka zaɓi ko da mutum ɗaya ko mutum biyu ka saka su a ciki, su kasance kamar abokanka. Zaka yi musu bayani, da Allah ina so, da Allah zan dan haɗa wani abu, zan sa ku a cikin members ɗin, kaza kaza, ka musu bayani. To idan ka musu bayani, kaga za su yi accepting. To duk wanda ya zo shi kawai yayi accepting cewar zai shiga wannan member ɗin naka, kawai zaka iya ka saka shi a ciki. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zero of gashi nan 124. Kawai zaka iya dora mutane mutum 1000 da mutum 24 a cikin wannan abu. Kamar group ne zaka bude shi. Idan ka dora mutane, yanzu ka dauka na dauki wannan, na dora mutane, yanzu gashi nan a ciki, na daddora su a ciki. To kawai abin da nake bukata shine zan zo na danna wannan alamar ta okay. Inda ina danna kawai shikenan, na bude shi wannan group din. Ruwana ne na masa suna, ruwana ne na bashi a haka. Gashi nan sai su recipient, gashi nan. Kawai shine idan ka hada kawai, it means yanzu na zuba mutum hudu. To idan na je na samu duk wanda yake so, idan na saving din lamba sa, kawai zan shigo nan, gashi nan, zaka ga wani guri, zaka yi clicking akai kamar haka. Inda kana yin clicking, gashi nan ta cikin nan, kawai zaka danna wannan edit din, gashi nan edit recipient. Kana yi kawai zaka zo ka zaɓi sauran mutanen, ko kuma kai searching din mutum wanda ka riga da kai saving ɗinsa, kai saving din lambar sa. Kawai zaka yi searching ɗinsa sai ka saka shi a ciki. To da haka duk wanda kai wa magana ya ce yana so, kai ma sai ka zo ka koya masa irin wannan abin da muka koya masa, ko kuma ka tura masa wannan bidiyon ya kalla, ka yi masa share na wannan bidiyon idan kai baka da lokacin da zaka koya masa. To idan ya fahimci wannan abu, kaga kai ma zai baka goyon baya, shi ma kuma zai nemi mutane su bashi goyon baya, kuma zai iya saka ka a ciki, wanda wannan abu zai matuƙar taimakawa. Kawai lokaci guda mutum idan ya tara mutane ya dinga tura musu, kawai duk wanda ya tura zai masa subscribe din nan, shikenan kaga cikin sauki zaka samu subscribe a channel ɗinka, wanda kawai abin da kake bukata mutanen. In dai ka yi amfani da waccan hanyar WhatsApp din, haka zalika ka zo ka yi amfani da hanyar wannan, ka yi amfani da waccan hanyar ta Facebook, haka zalika ka zo ka yi amfani da wannan hanyar ta WhatsApp, ka zo ka yi amfani da waccan hanyar ta YouTube, to insha Allah cikin sauki zaka haɗa adadin mutanen da kake bukata, kuma cikin sauki insha Allah zaka samu adadin subscribers din da kake bukata a cikin wannan tsari da muka nuna muku. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo ko kuma wannan bidiyo ya burge ku sosai sosai, to da Allah ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.